أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan makaranta ta sunna. Menene cikakken sunan wannan makaranta? A makarantar Misbahu, Misbahul Islam. Ita wannan makaranta tana da muhimmanci sosai a wajenmu, domin tana maƙwabtaka da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna, dattijo mai albarka, Alhaji Tukur Isa. Wannan bawan Allah ya ba sunna rayuwar shi gaba ɗaya. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara wa iyalansa albarka. Allah ka tsare mana shi, ka tsare mana mutuncinsa, ka tsare mana zuriyarsa da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina ga wannan shine sirrin da ya sa bara an ziyarci wannan makaranta, bana ma aka ce a maimaita. To ai bai kamata kana maƙwabtaka da biri sandarka ta makale a sama gagara sauko da ita ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato addinin musulunci ya zo domin ya kauda munanan ɗabi'u, ya tabbatar da ɗabi'u masu kyau. Kullum musulunci babban abin da yake so ya cimma a kauda miyagun al'adu da miyagun ɗabi'u waɗanda akwai cuta da cutarwa a ciki, a maye gurbin su da ɗabi'u masu kyau waɗanda ba cuta ba cutarwa. Yawancin mugayen ɗabi'u da musulunci ya samu ya yi ta fama da su sun fi cutar da mata, sun fi cutar da mata. To addinin musulunci kuma addini ne da ya zo da tausayin mace. Me yasa addini ya zo da tausayin mace? Saboda mace tana da rauni. Mace tana da rauni. Yanzu nan za a ƙware ta, yanzu nan za a cuce ta. Tana da rauni wajen ƙarfin jiki, ƙarfin jikinta da namiji ba iri ɗaya ba ne. Tana da rauni wajen ƙwarin ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwarta da ƙwaƙwalwar namiji ƙwarinsu akwai bambanci. Ita Allah ya yi ta da saurin yadda da saurin mantuwa, saboda ita ce za ta tarbiyyanci jariri. Idan aka yi ta da riƙo ba ta mantawa, to jaririn zai shiga matsala. Dan ya ba ta haushi sai a shekara 3 ba a yi sulhu ba. Sannan Ubangiji yana so a shugabance ta. Idan ya zama wanda zai shugabance ka, ƙwaƙwalwarka tana gaba da tashi, za a samu matsala. To wannan ya sa musulunci kuma sai yake bi yana kare haƙoƙinsu. Akwai abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani mutum ana ce masa Aus ibn Samit. Yana da mata, sunan matar tashi Khawla bintu Tha'laba. Khawlatu bintu Tha'laba. Sun daɗe suna tare, sun yi aure, an daɗe tare, an haifi 'ya'ya. Ai kun ga an zama abu ɗaya. Ka auri mace ku zauna har a ce an haihu, ya kamata a ce an zama abu ɗaya. To amma me yake faruwa? Ranar da 'yan rigima ta haɗa su tare da matar tashi, matar ta ɗan bata masa rai sai ya fusata. Da ya kalle ta, buɗe bakinsa sai ce, "Anti alayya ka zahari ummi, anti alayya ka zahari ummi." Ya ce, "Ke a wajena kaman bayan mahaifiyata ne." Wannan kalma Larabawa suna kiranta zihari. Larabawa suna kiranta zihari. Idan ka faɗa wa mace irin wannan kalma a al'adar Larabawa, To ba za ka sake kwanciya shimfiɗa ɗaya tare da ita ba, ba za ka ƙara kwanciya shimfiɗa ɗaya tare da ita ba. Amma auren ya mutu ta je ta yi aure? A kuma auren bai mutu ba, babu dama ta je ta yi aure. Ba dama ta yi me? Ta je ta yi aure. Shi kenan yanzu ta zama ratayayya, ita ba mata aure ba, ita ba bazawara ba. Ita ba matar aure ba saboda mu'amalar auren banda ita. Ita ba bazawara ba saboda ba ta da dama ta je ta aure wani. Shi kenan ita an gama da ita, haka za ta ƙara rayuwarta. Wannan shine al'adar mutanen jahiliya. To yanzu ga musulunci ya zo, wannan bawan Allah ya shigo musulunci, ita ma ta shiga musulunci. Gashi ya faɗa mata wannan kalma da ake faɗa a jahiliya. Kenan yanzu haka za ta ƙarasa rayuwarta gaba ɗaya. Sai wannan baiwar Allah ta ga cewa kai, ba zai yi wannan sabon addini mai tsafta ya bar wannan mummunar al'ada ta ci gaba da tafiya ba. Sai ta ga me ya kamata ta yi, sai ta ce bari ta tafi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take wannan baiwar Allah ta ɗauki hijabinta, tana ɗaukar hijabinta sai gidan wa? Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zaune aka ce kayi baƙuwa. Wace ce? Aka ce wata baiwar Allah ce, Khawlatu bintu Sa'alaba. Me ke tafe da ita? Fatawa ce ta zo za ta yi ya Rasulullah. A fatawa za ta yi, a yi so da ita. Wannan ya sa aka shigo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fito daga bakin ɗaki, gashi ga matar suna tattaunawa. Aisha radiyallahu anha ta ce ina daga cikin ɗaki, ina ganin bakin su yana motsi, amma saboda ladabi wajen matar, wallahi ban ji me take gaya wa annabi ko me annabi yake gaya mata ba. Gani dab dab da su. Ko za ko ce tana magana har makwabta sai sun ji kanta. To wai menene? Billahi lazi ba dan asabe ni fa dama kyalawa nake. To yanzu kan ma kana wucewa ka hanya zaka ji ta daga cikin gida tana bala'i. Wannan akwai ƙarancin adab, akwai ƙarancin adab, ladabi na magana. Mace ko da mijinta take magana ba a so ta daga murya sama da tashi. An fi so a jiyo muryarsa, amma ita ba a ji me ba, ita ba a ji muryarsa ba. Mu yanzu yawancin mace in tana magana da miji, muryar matar zaka ji, ba za ka ji ta mai gidan ba. To me kake nufi? Ta rinka tsawa kenan. Wata in tana yi mijinta tsawa har azara tana motsi a daki. Sai ka ce hadari ya taso, ita kadai da kasan ana cida tana daka masa tsawa. Wannan bata san ladabi a wajen yin magana ba, bata san ladabi a wajen yin magana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, baiwar Allah, me ke tafe da ke? Ta ce zahara minni zauji, mijina ne ya min zihari ya Rasulullah. Daga faɗin wannan kalma ta zihari annabi ya san me ake nufi. Ya yi me? Ya san me ake nufi. Shine zahara minni zauji, mijina ya min zihari ya Rasulullah. Annabi ya gane cewa mijinta ya kamanta ta da mahaifiyarsa, ko ya kamanta ta da yarsa, ya kamanta ta da matar da bai halatta ya aure ta ba. Wannan ya nuna ita kuma daga yau an gama da ajandar ta, ko ba ta da dama ta je ta yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. A lokacin babu wani hukunci da Allah ya saukar. Shi kuma annabi mu dama Allah ya magana akan sai ya ce wa ma yandiku.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi shi bai magana ta san zuciya. In huwa illa wahayin yuha. Duk abin da kuka ji annabi ya faɗa cewa kaza shari'a ne, to wahayi Allah madaukakin sarki ya mashi. Annabi ya kalle ta ya ce a to ai ba dai daɗi kan bai kyauta ba. Shi kenan kin haramta a gare shi, shine abin da muka sani. Ta ce ya Rasulullah, ban gane bai kyauta ba, shi kenan na haramta. Kenan wannan addinin mai tsafta zai bar wannan mummunan al'ada da take cutar da mata a ci gaba da gudanar da ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ito iya abin da na sani kenan, ba zan iya ga miki abin da Allah bai sanar da ni ba. Iya abin da na sani shine kin haramta a gare shi, daga yanzu ba sauran mu'amala aure tsakaninki da shi. Ta ce ya Rasulullah, Ya auro ni tun ina budurwa, a lokacin baka ga yadda yake tareriya ta ba, sai yanzu da shekaru suka fara kama ni ya mun wannan wulakancin, a ce Islam ma ba zai ɗauka mataki akan wannan ba. Annabi ya ce ƙwarai bai kyauta maka. To amma dai ya abu da na sani kenan. Ta ce ya Rasulallah, muna da 'ya'ya tsakaninmu da shi, kuma ka san ba zan iya zama a gidan da wannan wulakancin ba. In na ce zan koma gidanmu, su 'ya'yan ya za a yi da su? Bai da wata matar banda ni. In na bar masa 'ya'yan a wajensa za su wulaƙanta, ba mai lura da su. In na ce zan ɗauko su in aje a wajena in lura da su, ne kuma mace ce ban da ƙarfin tattalin arzikin da zan iya ciyar da su, yunwa na iya tagayyara su. Ya Rasulallah, su ma wa'annan 'ya'yan duka babu wani mataki da Islam zai ɗauka a kansu, sai ya sa ido su ma yaran su tozarta? Bai ce ito bayanin ki yana da ƙarfi sosai, to amma dai ya abin da na sani ke ba abin da zan iya, ban iya kawo shari'a, ba ni ne mai kawo shari'a ba, Allah kuma bai sanar da ni wani abu a kai ba. Buɗe bakin wannan mata ta ce ya Rasulallah, idan kai ba abin da zaka iya akan wannan matsala, wallahi ni na san Allah akwai abin da zai iya akan wannan matsala. Nan take wannan mata ta daga hannu sama ta ce Allahumma inni ashku ilayka huzni. Ya Allah, annabi ya gagara ɗaukar mataki, na ɗaukaka ƙara, ina kawo maka kukan bakin ciki na, ya Allah kai da kanka ka ɗauki mataki a kai. Da Allah wannan matar ta yadda akwai Allah ko ba ta yadda akwai Allah? Wannan matar tana da ƙwarin imani ko ba ta da shi? Ke ce za ki shiga matsala ce ki rinka yin addu'a, ta ce to ai addu'a ce, ba gane ai addu'a ce ba ta ci ko me? To addu'a nan ne kullum muna yin ta, to amma har yanzu shiru, baki san Allah ba, kuma da wuya Allah ya karɓi addu'ar ki. Duk sanda zaki roki Allah a ranki kina jin Allah ba zai iya ansa ba, to Allah ba zai ansa ba. Allah yana so in zaki roke shi ki roke shi da yaqini, ki yadda Allah yana nan a shirye ya karɓi addu'ar ki, domin shine yas'aluhu man fis samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa gaba ɗaya suna ta Allah suke roƙo. Mala'iku Allah za su roƙa, aljanu Allah za su roƙa, mutane Allah suke roƙo, dabbobi, tsuntsaye, har ƙwari Allah suke roƙo, har ƙwari. Hadisi ya tabbata Annabi Suleiman zai je roƙon ruwa, sai ya ga tururuwa a kwance ta daga hannunta sama. Annabi Suleiman yana jin maganar dabbobi da tsuntsaye, sai ya ji tururuwa nan tana magana tana ya rab ya rab inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqiyak. Tana ya rab ya Ubangiji, ya rab ya Ubangiji, tana kiran Allah. Idan zaki addu'a kika daga hannu kika ce ya rab ya rab ya rab, kika maimaita sau uku, Allah da kansa zai yi magana ya ce samituka ya abdi fas'al tu'ta. Allah zai ce na ji ki ya ke baiwa ta, tambayi duk abin da kike so zan baki. Ga tururuwa a kwance tana ya rab ya rab, tana cewa Allah ya Allah inna khalqun min khalqik, mu ma halitta ne daga cikin halittunka ya Allah, laysa lana ginan an suqiyak, idan baka ba mu ruwa ba ya Allah ba inda za mu iya samuwa, mu ma halaka za mu. Annabi Suleiman sai ga tururuwa tana roƙon ruwa, sai yawa ya kalli jama'a da ya zo da shi ya ce irji'u faqad suqitum bi da'wati ghayrikum, ku zo mu koma gida ba sai mun roƙi ruwa ba, ga wasu bayi masu tsarki sun roƙi ruwa, Allah zai kawo ruwa. Yas'aluhu man fis samawati wal ard, waɗanda ke sama da ƙasa duk wa suke roƙo?
Allah.
Allah suke roƙo. Allah ya ce saboda wannan ne ma kulla yawmin huwa fi sha'an, shi Allah 24 hours office ɗinsa abu ne yake, ba a rufe ofishin Ubangiji. Ba kamar ofishin gwamna ba ne ranar Lahadi sai a ce ai hutu ake. Allah ya tafi hutu, duniyar rugujewa za ta yi, ko ba za ta ruguje ba? Rugujewa za ta yi. Shi yasa bai bacci, bai gyangyaɗi. Da Allah zai yi bacci na sekon ɗaya duniya za ta rushe. Sekon ɗaya bai bacci bai gyangyaɗi shi. 24 hours ofishinsa aiki yake gudanarwa. Ana roƙo yana biyan buƙata. Waccan na naƙuda tana Allah ka sauke ni lafiya. Wannan tana haihuwa dangi na Allah ka raba lafiya. Wannan ana kai ta gidan miji ana Allah ya sa ta yi sa'an ɗaki. Wane ya je tambayar aure ana Allah ya sa ya dace.
Wane ya yi aure ana Allah ya sa albarka a auren. Wane ya yi sabuwar mota ana Allah ya tsare. Wane ya yi shuka yana Allah ya kawo ruwan sama. Wane ya je kasuwa yana Allah ya kawo ciniki. Wance ba miji tana Allah ka bani miji. Kowa addu'a yake. Wane na fama da ciwo yana Allah ka kawo sauƙi. Duk duniyar gaba ɗaya koyaushe 24 hours addu'a ake, shi kuma Allah ansawa yake.
Allahu.
Allah shi yasa ya ce amman yujibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Wa ke iya amsa wanda ya shiga matsi idan ya roƙe shi? In kika shiga tsanani, kika shiga matsi, ha, la haula wala quwwata illa billah, wa zaki roƙa a lokacin ya amsa miki banda Allah? Wata baiwar Allah, mijinta ya tafi da'awa, mijinta ya tafi da'awa. Da tsakar dare sai Allah ya ɗora wa ɗanta rashin lafiya. Yaro zazzaɓi mai zafi, sai suma yake da tsakar dare. Ba ta san inda za ta sa kanta ba. Ga mijin ya tafi wa'azi, ya tafi da'awa. Kun san me ta yi? Allah ya sa tana da imani. Ba zauna ta yi ta rusa kuka tana na bari na lalace ya zan yi ba. Nan take sai ta yi alwala. Tana yin alwala ta fara sallah. Ta yi nafila raka'a biyu, ta daga hannu ta roƙi Allah. Ta ce, ya Allah, ka san mijina ya tafi aikinka. Ya Allah, ga ɗana kwance bai da lafiya, ban da kowa a duniya sai kai ya Allah. Ya Allah, ina roƙonka da ƙarfin ikonka ka kawo wannan yaro agaji. Wannan yaro bai da kowa a duniya ban da kai. Kun san me ya faru? Wannan mata tana gama addu'a, ba a yi minti kaɗan ba sai ta ji ana kwankwasa ƙofar gida. Buɗewa da za ta yi sai ta ga mota asibiti da likita, komi na kayan aiki an ɗebo an kawo. Likita yana shigowa ya ce, ina yaron yake? Wannan mata mamaki ya kama ta. Mai ansawa ya ansa. Ta ce ga yaron. Nan take ya jawo gado na kwantar da mara lafiya daga cikin mota, ya kafa gado, ya ɗauko yaro ya ɗora shi, ya taɓa jikin, ya fara subhanallah saboda jikin ya yi zafi sosai. Ya ba shi wannan magani, ya ɗaura masa drip, ya haka. Ƙarshe likita nan sai da ya kusan kwana akan wannan yaro. Can asuba ta kusa, yaro ya samu sauƙi, jikin yaro ya yi sanyi, har bacci ya kwashe yaro. Likita ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Baiwar Allah, Allah ya baki hikima da kike kira ni a cikin wannan daren. Da baki buga mun waya ba, yadda zazzaɓin yaron nan ya zafi, da wuya ya kai safe bai mutu ba. Mata ta ce na buga maka waya? Billahi da ban buga wa kowa waya ba. Sai ta saba ta buga wa kowa waya. Sai shi ake dakata, ba nan ne gida mai lamba 18 ba? Ta ce a nan gida mai lamba 17 ne. Kun gane abin da ya faru? Ashe makwabcinsu da ke da gida mai lamba 18 babban kasurgumin mai kuɗi ne, sai ɗansa bai da lafiya da daddare. Akwai asibitin da ya aje maƙudan kuɗi a wurin, duk wanda bai da lafiya a gidansa sai dai a kai shi asibitin, in a kira likita ne a kira likita. To sai ɗan gidan bai da lafiya, sai matar gidan ta buga waya wa asibiti cewa a turo likita da kayan aiki, ɗanta baya bai da lafiya. Da yake masu kuɗi ne, nan take aka haɗa likita da kayan aiki da mota, aka ce maza ya tafi gida mai lamba 18 domin duba jariri. To kun san da 18 da 17 a larabci sun yi kama, ɗaya na kallon sama, ɗaya na kallon ina, ɗaya na kallon ƙasa. Yana isowa sai basirarsa ta ɓata, da ya kalli lamba 17 sai ɗauka nan 18 ne, sai kwankwasa sai ya faɗa gidan. Ita kuma waccan mata shiru shiru likita bai zo ba, da ta taba sai ta ji jikin yaron yayi sanyi, yaro ya warware. Sai ta ce alhamdulillah, ya ƙara ma da ba su zo ba. Sai bata ƙara buga waya ba, sai ta ci gaba da bacci a mota. Sai ta ce kaji kaji halin da nake ciki, Sallah ne na roƙi Allah ya kawo agaji, kawai sai na ganka. Wannan likita ya ce Allahu akbar. Ya ce subhanalladhi amrada insanan liyarhama insanan akhar.
Allahu akbar.
Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗora wa wani rashin lafiya saboda yana so ya amfani da wannan ya ceci wani mara lafiyar. Kenan Allah ne ya ɗora wa wancan yaro ɗan mai kuɗi rashin lafiya don ya ceci wa? Don ya ceci wannan ɗan talakawan. In banda Allah ga yamun wanda zai iya wannan. Saboda matar ta yarda da Allah. Babban matsalar ku mata, kuna cikin matsaloli amma ba ku iya yin addu'a, ba ku iya roƙon Allah. Allah ma ku kwanto kuke gani kuke dabara ku ce kaɗai za ta iya fidda ki. Da kin shiga matsala kin buga wa ƙawa, da kin shiga matsala kin buga wa inna, da kin shiga matsala kin buga wa gwaggo, da kin shiga matsala didi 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 kin buga. Har yau baki buga wa Allah ba. Matsalar da ya kamata ki tashi da tsakar dare ki yi alwala, ki yi wa Allah nafila, ki fashe wa Allah da kuka, duk duniya ba mai ganin ki banda Allah. Ki masa kuka, ki ce ya Allah banda kowa sai kai, ga matsala ta kai yayin mu, ki ga aiki da cikawa. Wallahi za ki ga aiki da cikawa. Yadda Allah ya taimaki matan nan haka zai taimake ta. Ku ga Kaula bintu Salama tana magana, ba abin da zaka iya, to shi Allah na san akwai abin da ta daga hannu, ya Allah ina kawo maka kukan bakin ciki na, ka ɗau mataki. Kuma Allah ya ji ta. Kun san me ya faru? Tana cewa ta ɗaukaka ƙara wa Allah ya ɗau mataki, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da ayoyi. Da ɗumi-ɗumin su ko hucewa ba su yi ba. Sai Allah ya ce qad sami Allahu.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Allah ya ce qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji. Ku ji abin da sura ta fara da shi. Haƙiƙa Allah ya ji. Dama yana ji. Ba kamar gunki ba ne da baya ji. In ka kira gunki zai ji ka? Bai ji. Annabi Musa ya ga wani bai yana roƙon gunki, yana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, har bakinsa ya bushe. Sanamu zai ansa? Can ya je ce ya sanamu, sai bakinsa ya kuskure, sai ya ce ya samadu. Wane ne samadu?
Allah.
Yana cewa ya samadu, sai Allah ya ce labbaika ya abdi, an samu ka ya kai bawa. Annabi Musa ce ya Allah, ya kira sanamu sau barkatai kamin ya kira sunanka sau ɗaya, ka bar shi sai ya kira sunanka da yawa kai ma kamin ka an samu shi. Allah ya ce ya Musa, Bayahudi ya kira sanamu, sanamu bai ansawa, bai ansa ba. Yanzu ya kira samadu, samadu yana ansawa, ya ansa. Idan samadu bai ansa ba, menene bambanci tsakanin samadu da sanamu? Qad sami Allah. Haƙiƙa Allah ya ji. Me ya ji? Ƙaunar lati tujadiluka, maganar wannan mata da take jayayya da ke. Ka faɗa ta yi me? Ta faɗa. Ka yi bayani ta sake kawo nata. Ka yi bayani. Ashe ba rashin ladabi ba ne idan an maka bayanin da baka fahimta ba ka nemi ƙarin bayani. In kana da hujja da kake ga za ka kawo, ka kawo, amma ka yi cikin ladabi kamar yadda mata ta yi me cikin ladabi. Duk wannan abin da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su a bakin ƙofar ɗaki, ga Aisha daga cikin ɗaki, ta ce wallahi saboda yadda mata ke magana da ladabi ba ta jin abin da matar ke faɗa, sai dai tana ganin bakin ta yana motsi amma ba ta jin me take faɗa. Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji maganar wannan mata allati turaji'uka ayyuhan nabi fi sha'ani zawjiha, wacce take maimaita magana da kai ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin lamurran mijinta, cikin lamarin mijinta. Annabi ya san lamarin, matar ta san lamarin, ba sai Allah ya faɗi menene lamarin ba. Shi yasa ya ce fi zawjiha, ai fi amri zawjiha, cikin lamarin mijinta. Wannan mata da ta ga kai ba za ka iya warkar da matsalar ba, wa tashtaki ila Allah, sai ta ɗaukaka ƙara zuwa gawa, zuwa ga Allah.
Yanzu ta ɗaukaka ƙara ne zuwa ga Allah maɗaukin sarki, zuwa kotun ƙoli, kotun da ba wata kotu sama da ita. Ke ce za ki zalunci wata ta ce Allah ya isa, ki tuntsire da dariya, ke baki san girman maganar ba. Da Allah da ta ce Allah ya isa, mai take nufi? Ta barki da wa? Yanzu wa zai shari'a? To kina ganin maganar nan karama ce? Wai ke kin juya? Ai da na ɗauka wani abu za ta yi in yi maganin ta, sai ta ce Allah ya isa, na ce oho. Bari a je lahira za ki gani oho ko ba oho ba ne. Wai ta gani take yanzu kan ta ci banza tunda Allah ya isa kawai aka mata. Ba abin da ta yi banda ta ce ke kin san matsayin Allah ya isa kuwa? Wacce kika cuta kika zalunce ta ce Allah ya isa, ta gama da ke. In kina da hankali lallashe ta ta yafe miki. Roƙe ta ta yafe miki. Ƙara ta falle ki da mali ya fi sauƙi. Ƙara ta haɗa ki da 'yan sanda su kai ki kurkuku ya fi sauƙi. Cewa ta baki da Allah, yanzu Allah ne da kansa zai shari'a. Sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin muhawarar da kake yi tare da wannan mata. Ka faɗa ta faɗa, to Allah yana ji. Inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah sami'un mai ji ne, ba irin jin mu ba. Basir mai gani ne, ba irin ganin mu ba. Ga ta anan Allah daga sama al'arshinsa. Aisha radiyallahu anha ta ce wani ji sai Allah. Ta ce wani ji sai Allah. A ƙofar ɗaki na ake tattaunawa nan, ban ji me ake faɗa ba. Ga Allah ya ji abin da ake faɗa daga saman al'arshinsa, saman sama ta bakwai saman al'arshinsa. Ga Allah ya ji abin da ake faɗa, yana cewa wallahu yasma'u tahawurakum. Ta ce wanda Allah wa ke da irin wannan ji? Allah kaɗai ke da shi. Shi yasa yan bid'a da suke kiran Allah da ihu ba su san Allah ba. Suna kiran Allah da ihu, ana yi wa Allah kiran ganganci. Ha? A haɗu ana ihu, Allahu, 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 Allahu. Mahaukata. Sahabbai ne suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suna kiran Allah da ƙarfi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sassauta wa kawunan, fa innakum la tad'una al-asamma wala ga'iba. Wanda kuke kira ɗin nan ba kurma ba ne, ba kuma baya nan ba ne. Kuna kiran wanda yake ji yake gani, ku kira shi a hankali cikin natsuwa. Kar ku masa kiran mafarauta, kar ku masa kiran ganganci. Amma sai ga mutum yana yi wa Allah kiran da ba zai yi wa baban shi ba. Yanzu ka zara sunan baban ka Mudi, zai je masallaci sai na biyo shi na kai Mudi, kai Mudi, ga Mudi, ga Mudi, Mudi, Mudi. Da Allah zaka ƙyale ina yi wa baban ka haka? Ba sai ka nemo ta sanda sanda ba, ka ɗau mataki. To sai Allah za yi wannan kiran. Allah ya ce inna Allah sami'un basir. To ku saurara ku ji hukunci daga Allah. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتكم.
Ma hunna?
ما هن أمهاتهم.
Na'am.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Wannan gaskiya ne.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Allah sarki.
وإن الله لعفو غفور.
Allahu akbar. Allah ya ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim. Waɗannan a cikin ku da suke yi wa matansu zihari, ya ce na ƙara kwanciya da ke kamar na kwanta da uwata. Allah ce to saurara ku ji. Ma hunna ummahatuhum. Waɗannan matan nasu ba iyayensu ba ne. Ya zaka kamanta matarka da mahaifiyarka dan kana so ka ci mutuncinta? Ma hunna ummahatuhum, ba iyayensu ba ne inji Allah. Allah ya ce in ummahatuhum, ba kowa ne iyayensu ba, illa allahi waladnahum, sai waɗanda suka durƙusa suka haife su. Wacce ta durƙusa ta haife ka ita ce uwarka, wannan matarka ce ba uwarka ba ce inji Allah. Allah ya ce to masu faɗin wannan magana ta jahiliya ta maguzanci, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli, Suna faɗin magana, magana a barki a wajen Allah. Allah bai son ya ji irin wannan magana. Wa zura, sannan ƙarya suka kwantara. Ka ce wa matarka kamar uwarka, ƙarya kai, ba gaskiya ka faɗa ba. A to in kana so ka haramta ta nan gaba ka ce kamar uwarka, to kwanciyar da kai ta aure da ita a baya nan ma da uwarka ka kwanta. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli Wa zura.
وزورا.
Allah ya ce wa inna Allah, kai Allah mun gode maka, mun yi sa Ubangiji. Sai Allah ya ce wa inna Allah la afuwun ghafur. Lalle Allah mai afuwa ne, mai gafara ne. Ba dan afuwar Allah da gafararsa ba, da wannan kalmar ta kai Allah ya saukar wa al'umma da bala'i. Allah mun gode maka. To sai Allah ya kawo hukunci saboda kar a bar magana ta tafi haka. Sai Allah ya ce me?
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗannan da suke yi wa matansu zihari. A to yanzu babu sauran waite ta zama haka har ta mutu. A ba ka mata zihari ba? Eh, a to ba magana ta ci gaba da zama gidanka. Cikin biyu ɗaya, ko dai ka dawo da ita ko ka rabu da ita ta je ta yi aure. Da Allah an taimaki matar ko ba a taimake ta ba? Idan ka ce kana so ka dawo da ita, nan ma ba za ka dawo da ita haka nan shikenan. Wacce magana da ka faɗa, ka cika bakinka, ka furzar, ka yi amore. A in za ka dawo da ita kuma sai haɗa ma da punishment, saboda gobe kar ka ƙara yin irin wannan rashin hankali. Idan za ka dawo da ita shine sun mai wudu da lima ƙalu. Allah ya ce to fa tahriru raqaba. Abu na farko sai ka samu baiwa ka yanta, sai ka yanta wuya, ka samu bawa ko baiwa kai me ka yanta, saboda a koya ma hankali. Gobe kar ka ƙara yin irin wannan tabargaza. In za ka yi magana ka san abin da za ka faɗa. Shine fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya ce zalikum tu'azuna bi, da wannan ake muku wa'azi, in ji Allah. Sai Allah ya ce me?
والله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne dangane abin da kuke aikatawa. Kenan ka'ida ta farko shine sai ka yanta mai, sai ka yanta baiwa ko ka yanta bawa. To akwai lokacin da zai zama babu bawa. Yanzu an ce sai mun yanta bawa, ina za mu samu shi? Akwai bawa na sayarwa a nan Kaduna? Mu dai a Gombe babu. Ba bayi yanzu. Babu. Me yasa ya zama ba bayi? Ana samun bayi ne idan an yi yaƙi na musulunci, sai a kamo bayi, ribar yaƙi. A can baya zamanin su Shehu Ɗan Fodiyo da can baya an yi yaƙi na musulunci, an kamo bayi, an ci gaba da rayuwa da me? Da bayi. Muna nan muna tafiya, sai ga Bature shi kuma ya zo, sai ya haɗa mu gaba ɗaya, yaƙe mu, ya kuma ci mu da yaƙi. Daga nan da mu da bayin namu duka mun zama me? An zama bayin Bature ko? Sai ya ce to na yanta ku gaba ɗaya. Da yanzu akwai wanda zai ce shi har yanzu ga bawa yana da shi? Amma har yanzu ka je gidajen wasu daga cikin manyan sarakuna, akwai kwarkwara suna nan, akwai bayi, ana ce musu me? Ana ce musu kwarkwara. Muka ce a'a, ba gaskiya a ciki. Ya ai da mu da sarakunan duka aka yaƙe mu, aka yanta mu, Bature ya kashe harkar bayi. Sai sarakuna suka ce a'a, wai su daga baya sun sake kiran Bature, sun ce to mu mun saba da bayi, ko da ka yanta mu gaba ɗaya, to yanzu bayan da muke riƙe da su masu yi mana hidima da yan kwarakwaran mu, su kan kaban mana su ci gaba da zama bayi. Sai Bature ya ce ya amince. Suka ce to yadda aka yi suka samu nasu kenan. Muka ce to har yanzu naku ba mu yadda ba, saboda Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwa guda uku, inda gaske kake da gaske ne, in ma da wasa kake da gaske ne.
Me abubuwa guda uku? Na farko, annika, aure. In na ce na baka, kace ka karɓa bisa sadaki kaza gaban shaidu, an gama. Ba dama in da in ce da wasa nake ko drama ce, in dai ni ne waliyin yaron, auren ya dauro. Waddala, saki. Ko da wasa kashe wa mataka na sake ki, shikenan an gama, ta saku. A wata ruwayar, warraja, da kome. Ka sake matarka amma saki ɗaya, tana cikin idda bata gama ba, da ka ce na dawo da ke, ko da wasa ne ta dawo. Malamai suka ce ba ma sai ka yi magana ba. Ta ɗan sha kwalliya tana zaune, sai ka ɗan zo ka mata kisa ko mato, shikenan ta dawo. A yau ba matarka bace, ya halatta ka mata kisa ko mato. A wata ruwa da sai manzo Allah ya ce wa abin nan wal it da yantawa. Ko da wasa bawan ka kace na yanta ka, shikenan ya yanta. Kenan bature ya ce ya yanta mu, mun yantu, sai ce ya dawo ya fasa, banda wani da wani da wani. A shari'ar musulunci fashin ya fasu? Bai fasu ba. Saboda haka shari'ar musulunci yaya ne ba bayi ba ne. Da aka maza muka ce to mun yadda akwai bayi, in dai bayi nan da gaske ne bayi ne na Allah da Annabi, akwai su. To muna so a nuna mana bayi maza. Bayin wai ba maza, duk mata ne. Ƙarya kuke, mazinata ne. Bayin ba maza sai mata. An taɓa yin wannan? Wai kwarkwara kawai ake da su? In har akwai kwarkwara, to a samu wani ba kwarkware a nuna mana. Amma ba ba kwarkware sai kwarkwara, ai ba gaskiya cikin wannan lamari. To ana rama, idan babu bayi da za a yanta, to ya za a yi?
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Ya yi ɗan gari.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Ana rama, ayan ta yi daɗi da yawa, dan Allah ɗan ƙara maimaita mana ita. Ko ni kaɗai na ji? Kaji suka ce wai haddasu.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
A takbir. Wato wata baiwa da rama yake da shi, sai ya karanta maka aya kamar shekara 15 ko 20 da suka wuce. Watan ya zo zai karanta ayar, sai ka ji usulubin da ya karanta ayar shekara 20 da shi ya karanta ayar yau. Allah madaukin sarki sai ya bashi fikira ya tuno usulubin da ya karanta ta, inda ya sama da inda ya sha gangara da inda aka ɗan yi gargada gargada aka ɗan sha kwana, to sai ya sha. Allah ka ƙara zare mana mahaddatan Alƙur'ani. Allah ka ƙara musu ikilasi, ka karɓi Ƙur'anin da suke karantawa. Allah ka sa Ƙur'anin ya cece su a ranar tashin alƙiyama. Wato Ubangiji ya san akwai lokacin da za a nemi bayi a rasa. Yanzu ga lokaci. Sai ce faman lam yajid, wanda bai samu bawa da zai yanta ba, to ya zai? Fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, zai yi wata na watanni 2 a jere. Kenan za ka yi wata 2 kana azumi saboda ka yi tabargaza, ka koyi hankali. Dala wanda ya azumin wata 2 a jere, gobe zai ƙara mantawa ya sake faɗi irin wancan kalmar. Lalle mace tana da daraja, tana da girma, tana da kima a wajen Allah. Mace ce ta kai wa Allah ƙara, duk wannan ayoyin aka saukar da su. Wanda ya ce musulunci ya wulaƙanta mata, bai ma san menene addinin musulunci ba. Malamai suka ce wata 2 da za ta yi a jere, da zai yi a jere, suka ce fa in sama bil hilali fa shahrayn wa in naqisaini. Idan sai da ya ga jinjirin wata sannan ya fara azumi, to wata 2 zai yi, ko duk sun yi nukusan sai ya kwana 58, bai da laifi a wajen Allah, Allah ya bashi bonus na kwana 2. Amma idan ba da ya ga jinjirin wata ne zai ya fara azumin ba, kawai ya fara, to sai ya ƙirga kwana 60, babu dama ya kwana 60 ba biyu, dole ya kwana nawa? Dole ya kwana 60 cikakku.
Saboda Qur'ani ya ce fa shaharai fa siyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa. To ta yi ba a samu wani yana fama da ciwon warsa, Ramadan ma da kare yake, an ce wata 2 ba zai yi wata 2 ba, kuma gashi yayi tabargaza. To shi sai ya ƙyale shi, Allah ya ce shi ma sai ya ji a jikinsa. Yaya za a yi? Allah ya ce fa ila sittina miskina. Wa ya sa shi ya gaya wa mace bakar magana? Mace mai daraja ce a wajen Allah. Fa ila sittina Sai ya ce da miskinai guda 60.
Miskina.
Allah ya ce mun sa wannan dokar ne zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Wannan dokar mun sa muku domin ku yi imani da Allah da manzo, ma'ana domin imanin ku da Allah da manzo ya ƙara ƙarfi, ku riƙe shari'ar Allah madaukin sarki. Allah ya ce kuma ku saurara ku ji, wa tilka hududullah. Waɗannan ayoyi da aka karanta dokoki ne da iyakoki na Ubangiji. Allah ya ce walil kafirina azabun muhin.
Ali.
Walil kafirina azabun alim. Ga kafirai waɗanda suka bijire wa dokokin Allah, Allah ya ce to azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Allah ya muku albarka. Allah ya sa wa ilimin da kuke nema albarka. Wannan makaranta Allah ka ƙara mata albarka. Malaman da suke karantarwa a wannan makaranta, ya Allah ka sa wa rayuwarsu albarka. Mun sa albashinsu bai taka kara ya karya ba. Ya Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka yadda za su cike gibin tattalin arziki da suke da shi. Allah ka tsare 'ya'yansu kamar da suka tsare 'ya'yan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ilmantar da su. Allah ya zauna da ku lafiya da mazajen ku. Allah ya zauna da ku lafiya da abokan zaman ku. Allah ya buɗa muku inda ake fama da matsi. Wacce suke gidan haya kullum ana tada su. Allah ya sa ya ba mijinki kuɗi ya gina miki katafaren gida, ya miki ƙaton ɗaki ciki da alako, da ɗakin yara, da ɗakin baƙi, da ɗakin da ɗakin, amma ban da ɗakin kishiya. Amin. Tunda an ce ban da ɗakin kishiya. Kar
All across oceans.